Haƙoƙan da maza suke da akan mata su ne asali, ba su kaɗai ba na madai, waɗanda su ne umda, su ne ginshiki, madogara babba sosai. Tare da cewa dukkan haƙoƙa suna da nasosansu, amma dai waɗannan su ne abin. To sai mu shiga mu ji. A haƙƙi na farko daga cikin haƙoƙan da maza suke da akan matansu, iyaye mata sai a saurara sosai, haka ma maza mu kula. Na farko shine ta yi ma mai gidanta ɗa'a, mace ta yi ma mijinta ɗa'a in ya umarce ta. Shine an tuti'ahu fi ma ya'muruha, mace ta wa miji ɗa'a a cikin duk abin da yake umarninta, in ban da saba ma Allah da saba ma shari'a musulunci da saba ma manzon shi. Su waɗanga abubuwa uku ba a tsallake su, su jallayi ne da mutum ya tsallake ya afka cikin su, mutum ɗaya ya faɗa mahalaka shi kenan. Shi ba a yi ba miji ba ko baba da mama ba a yi maɗa a saba ma Allah, ko uwa da uba ba a yi maɗa a saba manzon Allah. In annabi ya ce A, mama ta ce B, na manzon Allah yake bi. To haka nan ma uwa da uba ba a yi musu da'a a saba ma ka'idar shari'ar musulunci. Addinin musulunci an ce kaza shari'a ce, malamai sun yi bayani sun ce wannan shari'a ce ta addini. Ba a saba ma, ba a yi ma Allah abin nan kai uwaye bale miji da'a a saba ma ka'idar shari'a, ba a yi haka. To wannan haƙƙi na farko kenan daga cikin haƙoƙan da maza suke da akan matansu. Duka haƙoƙan suna da dalilai, ayoyi da maganganu su, amma dai wannan ba shine wurin su ba, na malamai ne da kuma ɗaliban ilimi. In mutum samu wannan zai ga dukkan abubuwan da suke nan. Sai haƙƙi na biyu a shafi can na baya 174, an taqarra fil baiti, shine wala takhruj illa bi izni. Mace ta zauna gida, kada ta yadda ta fita sai da izinin mijinta. Wannan shine haƙƙin miji na biyu akan matar shi. Kowace ɗaya mace fa dole ne kamin a kai ta ɗakin mijinta ta san wannan. Kowane ɗa namiji dole ne kamin ya yi aure ya san wannan. Shi wajibi ne, ba sai ka san su da nassosa da ayoyi da abin nan ba, dalilai ka san su yadda muka kawo su haka. Mun daddace ma abubuwan, in ba shi ba muna wata 3 ba mu kare su. Dole ne kuwa sannan don mi a bakkaure da kai shi ka kawo matsala. In baka san meye haƙƙinka ba sai ka biɗi haƙƙin wani, to sai a samu matsala. In baka san meye haƙƙin wani kanka ba sai ka toye mai haƙƙi ne, sai ku ta samu matsala. Bai yiwa kayan mutum na hannunka da ƙarhi da yaji kuma ka ce ku zo na lahiya, ba a zama a lahiya. Haƙƙi na uku shine an tuti'ahu iza da aha ila al-firash. Abin nan ta yi mai da'a in ya kira ta zuwa ga shimfiɗa. Ma'ana mace ta amsa ma mai gidanta kira lokacin da ya neme ta yi kwanciyar aure da ita. Zaurancen magana ne malamai suka yi, aka yi kinayar jima'i da alfirashu, shimfiɗa. To wannan shine haƙƙi na uku namiji akan matar shi. Ta yi mai mace ta yi ma mijinta da'a in ya kira ta zuwa ga shimfiɗa, ma'ana in ya kira ta zuwa ga kwanciyar aure da ita. Sai fa in mace tana da wani uzuri wanda shari'a ta yarda, in akwai uzurin to kada ta karɓa ma mai gidanta kira. Mace misali tana al'ada, tana haila, to kaga ba maganar cewa mace tana haila a sadu da ita, haramun ne. Nan ba a mai gida da'a, in koran nan aure mutuwa ya sai dai ya mutu. Shi nan jallayi ne, Allah ya riga ya ja, manzo ne ya ja, ba a tsallakawa. Da kin tsallaka danja kin shiga halaka. Ko kuma a ce mace ba ta da lafiya, ko a ce ta yi niyya da aikin hajji, kuna wurin aikin hajji an yi niyya da hajjin ba gama aikin hajji ba, to nan mace ba ta yarda mai gidanta ya sadu da ita. Yawa, ko mace na ɗauke da azumi na farilla a Ramadana ko ba Ramadana ba, inda na wajibi ne, ko na nafilan da ta nemi izinin mai gidan ya ba ta izini ya ce ta yi. To in ana azumi na farilla na wajibi Ramadan ko ba Ramadana ba, to nan ma ba maganar mace ta karɓa ma mai gidanta kira in ya ce zai kusance ta. Allah ya sawaka. Kaga wasu sai an biya su kuɗi, wai matan aure ne sai an biya su kuɗi kuma a yi kwanciya aure da su. Sai an yi musu alƙawali za a yi musu kaza.
Sannan su yadda a yi kwanciya da su. Wata ma sai ka rubuta an sa hannu yanka za ba ta takardar ta riƙe. Ki kwana gidanku da irin nan. In ka yi wannan, to baka taimaka wa matarka ba, an samu matsala. Kuskure ne wannan. To don me an ka biya miki sadaki? Don me baban ki ya ɗauko ki da can gida kawo ki gida ne? Misa gaba ɗaya dangin ku kin kai ta cikin su, kun ka ban ma ƙasar yadda ya da kyau ta ƙasa. A wannan kuskure ne. Haƙƙi na biyar daga cikin haƙoƙan miji akan matashi, Allah ta suma siyama tatawwu'in wa zawjuha hadirun illa bi izni. Na tsallake? Na huɗu ko? Na'am, haƙƙi na huɗu. Na'am, Allah ta'azina li ahadin an yadkhula baitahu illa bi izni. Kware da gaske. Kada ta wa wani izini ya shiga cikin gidanai sai da izinin shi miji. Wannan haƙƙin mai gida ne akan matar shi, haƙƙi na huɗu kenan. Kada mace ta kuskura ta wa wani izini ya shiga gidanta, gidan mijinta, sai tare da izinin miji, sai in shi miji ya ce ma wannan ya shigo ko ya ce mai mutahi. Kaga ya san abin da yake, zai ce ma mata ne su jaye, za mu shigo da wani. In sun shiga sun wuce baraya ce, sai ya to ce to ku to ku shiga da aiki. In za a yi ta kuma sai ya zo ce to hita za mu, sai su jaye sai a fita. In kuma akwai lalura ta dole su yi aikin, sai su sa hijabin su yi shiri kamar fita za su yi, ta sa hijabin ta har ƙasa kamar mala'ika. In tana da kyawo na fitinuwar mutane, ta sa niƙabinta. Shikenan sai ya zo su zauna, ga mijinki ga abokai ne ko ga aboki ne, ga kizo ne, ana magana ko ana hira ko ana kallo ko ana meeting, ba komai, saboda yanzu ga mijinki kuma kin rufe duk jikinki. Haka ake yi. Ba an yi haka na kuskure ne. Wani namiji gidanki, mijinki ya iske wani namiji gidanki, duk abin da ya tuhume ki a kai kin ka buɗe kowa, kuma ba za ki fita ba. Ba ki hita wallahi. In kin ka samu mai kishi, wallahi kwaɗo ɗaya zai fi ya dance kowa shi, sai ya kira jama'a. Yake nan kare. Kai ma in sahuhu kake, ka bari da ka shiga gidan da sabin da ake yi, zaka gane. Kaga za a samu matsala. Mi kake gidan matan aure? Daga kai sai maman wance. Mi kake gidan? Aboki ne, to kai da mata take ka fita ga. Da kake abokin mijinta, ita abokin kace. Da miji ake abuta ba da mata ba. Mata sai dai mutunci saboda abokin mijina ne. Sai dai matarka ta yi abuta da matar shi da matarka ko kaza, amma dai ba abuta abokin miji da mata aboki, a ba abuta. Ba a yin wannan. To mu kiyaye wannan. Bayan sauran gama garin mutane da dangi nai da danginki, duk wanda miji ya ce bai son ya gani gida nai, an ƙare. Dole za ki kiyaye. Kin ji ƙari na biyu, haka malamai suka faɗa da ƙarƙashin wannan. Bayan wani namiji, makwabcinku, abokin mai gidanki, mijin abokiyarki, duk ba su shiga gidanki, mijin wata 'yar uwarki ba su shiga. Dangi ne ma ya ce ban son in sake ganin wane gidana, an ƙare. Shi kenan bai shiga gida. Bai son ya sake ganin wane gida ne, ɗan uwanki ne, shi kenan an ƙare, bai shiga gidan. Sai in mijin nan na nan. Haka ake yi, don haka mata ku kiyaye. Rashin sani wa'annan duk su ne ke kawo aure tashi na tashi. Kuma shi ke sa sauran mata su yi taɓe ɗabe daga abin da ake kiyayewa a shari'a, sai ki zauna lafiya lau da mijinki. To sai haƙƙi na biyar shine mace ba ta yin azumi na nafila alhali mijinta yana zaune a gari ko yana gida, ba matafiyi ba ne, sai tare da izini ne. Sai da izini ne. Azumi na nafila ba na wajibi ba. Azumi attanin Alhamis misali, ko ranar 13, 14, 15 ga wata, ko azumin Arfa, ko azumin Tasu'a da Ashura. To mace ba ta yi sai da izinin miji, sai da izinin mai gidanta. Ba labari kika bashi bayan zaki, izini kike nema, ina son in yi azumi banda gobe. In ya ce yayi, in ya ce a to ba komi, yayi yadda shi kenan, ya ce a ki yi jinkiri wanga sati kake azumin nafila. Babu wani surutu ke da shi. Azumin da zaki na nafila da nafila da ne shi ki yi mai da'a wajibi ne. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi ya faɗa a hadisi, ba a yin wannan.
Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To sai nami, amma na wajibi shi ba da shi ba, azumin watan Ramadana ko na rankon Ramadan ko wani wanda yake dole kafara ta same ki ta dole, ko ki yi ma Allah alƙawalin zaki mai azumi. To yanzu duk azumin da ya zan dole a shari'a, shi mai gida labari ɗaya aka bashi, ba sai ya yadda ba, ba sai ya ba da izini. Amma duk azumi na nafila, mai gida sai ya ba da izini. Na'am. Sai abin nan, haƙƙi na shidda daga cikin haƙƙoƙan miji akan matar shi shine Allah tunfika min malihi illa bi izni. Kada ta kashe wani abu cikin dukiya tai, kar ta ciyar da wani abu cikin dukiya tai sai da izinin shi. Kin jiya mama, ba a ɗaukar wani abu, kuɗi ko abin kuɗi namiji, sai ki ɗauka ki ba wani kyauta ko ki ba wani sadaka. Ki tabbatun danginki ko dangin miji ba ki ba sai da izinin miji. Wannan salo ne, kuma rashin sanin ma miye aure ko menene miji, me a gidan aure, shi yasa kuke yin wannan. Yana magana ki ce wai kani ne na ba, kani ne kinka ba. To halan ke yoshi kinka san shi da kani ne halan? Yaushe ke kinka san kani ne na halan? Duk yaushe? Eh, wanda tun kami aure tun bai iya samun da muke tare da kani ne, suna zuwa daji suna hanki suna kashi zindir. To da kinka to shekaran jiya ke ka nuna mai kani ne. Salo ne. Ko ya zo ki ce ai na ba baba kaza, ce don me kar ki sake mai haka nan, ki ce kina faɗa wa mutane wai ya ce kan sake ba baba ne kaza. Ki sa abin da kike yi ba ne. A'a, ke kin ka san muhimmancin baba ne, shi da uban ya haihai yayi mai goma ta arziki har inda zuwa auren ki ma uba ne je bidon kai aure, ke ka nuna madarajar uba ne yanzu. Duka wannan shiriri ta ce, rashin sanin meye aure, meye miji, meye gidan mijin, shi ke kawo wannan. Ba abin da dame ki. Ko zo gidanki ne ma ba hilin gida ke gani ba, ai ko wance kaza kaza, a ce to sai wane ya dawo. Ai ba hilin gida ke gani abu a ba. Sai wane ya zo. Shikenan kare. Magana lafiya ba sun ce ai ya ce kan sake baka baba ba. Wannan kuma zaki sa kan kira mai ki binne. Dan wuta ta tashi tsakanin su, ke za a ƙone, ke ka fita. Shi kan shi da shi suna nan. Aha, to shi ake yi nan ne wayon mace da lurarta zai zama kaza. Wani ya magana to shikenan. Abubuwan ga ana ganin su, to zan ce ma to ka jaye su, ka sa su ɗakin. Ko sa su kaza. Ba kasa na san baba na shiga, to da ka hita ni zan kwashe su in tayin sa su can wurin ka, ko sa su da kashin gado na aje, ko ya zan ce to sai ya dawo baba. Shikenan. Babu. Baka gani ba balle kaza. To haka ake yi. To balle ma kin san abin da kike yi, garkar gidanki, mai gida ya fita, rufe gida ake yi. Aburanmu Hausa Fulani kawai haka ake kara zube. Ba wai ba duk da barawa ya zo shiga ɗaya kai sai ya cire waya cikin caji ya hita, sannan ce kai ina almajirin nan da ya shigo. Mashiri ce kawai, kisa abin da kike yi. Gidan gaba ɗaya ke an mai kula da shi. Haka suke yi, ka zo ka magana ce a wallahi yanzu caji ga take, to wallahi almajirin da ya hita nan shi ya ɗauke ta. Ke kina miya almajiri ya shigo gidanki? A'a. Mai gida ya fita, gidan rufewa ake yi. Duk wanda ya zo zai sallama ko wani abu yana waje, ke za ki zo, assalamu alaikum wa alaikumus salam, mai gida ake nema baya nan, shi ke nan ki tafi ki gida. In ya iya kai ta ya bari na hawata ya ce shigar ka gidan nan, ya yi tsaye ta sallama kai tafi. Haka ake yi. Inno, in ya tura gambo yana nan ruhi, to nan zai tsaya ta ce miki inno. To ina, wata mu iyayen mu Hausa kai. Ka gani? Yan awakin mai gida, tumakai da sauran suna nan bakin kaza. Da ya inno ya dan diba shiru sai ya dibi yan gajera ɗaya a saka ka faɗa sai ya hita. Yan masu satar tumakai sun ka abin ga kawai sai ya ɗauka ɗaya ta yata. Ya san ainan kiwo aka yi kuma matar gidan sakakka ce. Tana can ƙuriya, bisa shi yana nan harkon gida. Daman ɗan biɗan mata ne, bai da aikin yi, zai sata ya je ya sai ma budurwa ta toce. Aha. Ko ya bata kuɗin anko. Ta kaji. To kin ga ke da an zo ke da mijin ki rigima ba ta kare mu. Bai yiwa ya bar gida tumakai na ne ya dawo, wai kina gida wai kuma babu guda. Ke a ita. Maganar banza da yake kawai. Ke a ita. Kawai ba mai gida, eh, kawai gida gidan ke zama locked. Ko zo ya yi sallama.
Shikenan, ke amsa sallama, mai son ya shiga ne, mace ce wadda kaza ce, oh, wa ka sallama, bayan ki amsa, wace ce? Ce ni ce wance. A ce a lale marhaban, sai ki buɗe, tana shigowa ki sa saka ta koma ku ciki. Shikenan. To ina babu, ka gyara gambun gidanka kai ma in gidanka suka yake ta yayi. Na'am. To bayan shi sai malam ya ce, to sai dai malamai sun yi magana kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Idan mace ta san mijinta bai faɗa, bai da rowa, kuma akwai abu isasshe, mabukaci ya taho, ba ma cikin dangin mijin ba ko danginta ko makwabta ko wani na nesa ne ko wata ta nesa, buƙata an ka zo, mace ta san mai gidan bai faɗa, akwai abin, to sai ki ɗiba ba tare da ɓanna ba, ba tare da almubazaranci ba, to sai ki ba da. In ya zo sai ki gaya mai, nan ko wata tsohuwa ta zo bara ko kaza, dama kin san bai damuwa, to za a ba mai gidanki lada na abin da kinka ba da, ke ma za a baki lada irin ladar da za a bashi ita za a baki. Shi lada saboda shi ya bido, ke kuma lada ke kinka ba da. To makiya gano mai gidan yana faɗa, kila yana da rowa, halitta ce kowa da Allah ke yi ne, ko abin ɗan kaɗan ne kuma bai ishe ku ba, hannu baka hannu akushi, to kake bayar. In kinka ɗauka kinka ba da ya dace, to naki kinka bai ba ni saura kin kwanci ki kake je ki ta surutu duk da kinka kai karan dan ka sabi ne kaza ce shi ya ce don kai bara ki bai ce abin na da yawa, a ca da kai to ya haƙuri. Allah ya tsare mu. Haƙi na bakwai shine mace ta tsayu da yima mai gidanta hidima. Shine mace ta yima mai gidanta hidima. Haƙi na bakwai kenan. Me ya hidima? Aikin gida. Na takwas gashi nan duk dai cikin layin nan, da kuma hidimar auladihi wa hidimatu auladihi, da kuma hidimar ɗayansa. Bakwai, takwas, mace ta yi mai gidanta hidima, aikin cikin gida mace ke yi. Ɗiyan mutum waɗanda kika haifa da mai gidanki da waɗanda ya haifa da wata tarrasu ko wata an ka rabu da ita ko wata amma tana nan gida, yau kwananki ne ke adda kula da duk abin da ake cikin gida, to dole ne ki ma ɗiyan mijinki hidima. Dole a yi hidima, abinci, a yi musu wanka wanda ba su iya wanka ba, a wanke musu kayansu, a goge musu kayansu, a sa idanu a kansu, mugun wargi wanda zai jimma kai ne a hana hita, ba aike ka ba, ba lokacin makarantar boko ko ta addini ba, ba ka hita waje ka je ana ta ihu a unguwa, ana ƙwallo, ana kaza, sai an sace sannan ku dawo ku koma gidan rediyo kuna ana cigiyar yaro mai kama kaza. Shiri tabban za da yohi kawai. Mutane ba su abin da suke yi ba malam. Ka je ka iske yaran nugu-nugu kan hanya, wani da ya zo ɗaya ga yaro ce taho mu tai, ɗan sihiri ne, yaro bi ne zai ba sai ya taɓa shi ba. Duk inda ya bi yaron nan, ko kai ya gani baba ne kace to mu ta gida, cewa kai ina nan ta baba, bi ne zai yi wallahi, sai in ka riƙe shi sannan ya ta kowa. Ba shi ba, ko kai uban in ba kula kake da askar ba, ɗan sihiri ya ce ma mu je, wucewa ɗaya za kai, ko ya taɓe ka an kare. To wannan haka ne. Wayannan da kuke ji yanzu a social media da akwatin menene na ku TV da sauransu, ana cewa wai mace ba ta mai gidanta aiki, ba dole ba ne mace ta mai gidanta abinci. Wannan in akwai magana da ta hi ƙarya ƙarya, to shine abin da suke faɗi. In akwai abin da hi ƙarya zama ƙarya, to shi abin da suke faɗi. Ke tabbatun wannan shafa labarin shuni ne. Gata na gata nan ku ta zo mu ji ta, tafi a ce miki mace ba haƙƙi ba ne akan ta ta yi ma mijinta abinci ko ta yi mai aiki ko ta yi ma ɗiya na hidima. Wannan tatsuniya ce. Ki faɗa ma duk uwar da ta faɗi haka nan, ki ce ƙarya take yi. Duk uban da ya faɗi haka nan, ki gaya mai ƙarya yake yi. In maganar da yake ta ilimi ce, ya faɗa miki ina aka ce haka nan. Babu. Wanda ya ce miki ana yi ko ba yake ce mai ta da littafin fiqhu sunna lin nisa'i ko fiqhu sahihu fiqhu sunna, ya je ya gani. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ko madaukakin sarki ya sawwaka. Dibo wanga, bari mu tsaya nan ko. Suna nan yanzu 'yan zamani da fitsararru da 'yan ta'adda suna ƙoƙarin su birkice iyayenmu mata, su kore wasu mata daga gidajensu. Fatima, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da ita. Matan abin nan ɗiyar manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kanat takhadumu zawjuha. Fatima az-Zahra'u, ɗiyar annabi, ba ke ba ɗiyar baba, ɗiyar manzon Allah, Nana Fatima, wadda ita a shugaban mata a aljanna, to kanat takhdumu zawjuha, tana yi ma mijinta Sayyidina Ali hidima, aikin gida ita ke yi. Hatta shtakat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma tulqi fi yadiha min ar-raha, ko kuma ma talqa fi yadiha min ar-raha, irin sai har wata rana sai ta kai koke ga babanta abin da ma talqa, abin da take haɗuwa da shi nami, abin take haɗuwa da shi ga hannunta na kanta, min raha, na niƙa da take yi. A yanzu zamanance sai ka ce kamar daka ko ka ce niƙa. Ita ke samun duci da duci a malkaɗe abin da ake malkaɗewa da duci. Ka san yanzu akwai duwatsun na zamani ko? Za ga wasu ƙabilu suna da ducin a aza kuma a sa wani a malkaɗe a malkaɗe a kwashi. Eh, ban ji ba, ko katako. To ita ka yi ma Sayyidina Ali hidima gida. Ba wannan ba, duk da doki na Sayyidina Ali ita ka share, ita ka gyara wurin da yake kwanci. Abincin dokin ita ke daddakewa, ita ke daddacewa, ta zuba, ta kwashe tsoho, ta sa sabo. To daga nan wata rana Sayyidina Ali shi ma da ya ga abin ya kai ya kawo, an kawo bayi, sai ya ce mata, tashi mu je wurin manzon Allah, sai ki gaya ma babanki abin da kike ciki, la'alla ya baki bawa guda wanda zai zo ya miki aiki. Sai sun ka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita da shi akan annabi ya bata bawa, house boy kenan ko yawa, ko baiwa, house girl. Ta gaya mai ga abin da take fama da shi, gashi gashi ga kaza, har hannunta ta nuna. Aliyu da yana zaune, daman duk su ne, shi da sayyidina shi matsayin wa yake ga Fatima, dan wane da diyarwa da ya kane. Eh, shi dan a eh a ba kawo ba kan, eh, kawo ne kamar yaya? To kanin manzo, eh, haka ne, kawo, eh, na tuno haka. To da an kai wannan sai manzo Allah ya ce mata, ya ce in gaya miki abin da yafi wannan, in gaya muku abin da yafi wannan? Sun kace, ya ce da daddare ka ku yi kwana da kun haushin fiɗa, to ku yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 34, subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 34. Yace yafi in baki dan aiki. Sai gida ya ki bata bawa wanda zai kama mata aiki. Yana cikin zikiran kwana. Duk mai yin wa'anga yana yin wa'ancan ɗari ba ɗai ya cika na ɗaya da la ilaha wajen sallolin farilla, annabi ya ce ba abin da ke hana mashi aljanna. Ka gani? Kuma haka nan ta dawo ta ci gaba da zama. Ke ko yanzu an zo bai ɗauki aure sai ki magana wai yana ya ɗauka muke yan aiki, ki sa abin da ake yi ba ne. Ko ina iya ɗaukar yan aiki dozin guda, kina sa min yana cikin ajandan mu yi aure, wallahi ban auren ki. Ya je can kin samu irin ki, ku je ku ta dambala, radda ya kare ki gudu, shi ma ya je can ya babbalce, bai san abin da yake yi. Oh, ɗauka miki da ki ta aure na zaki kenan, ba ni zan auren ki ba. Ke yadda sharuɗa. Mu kiyaye wasu abubuwa muke buɗa ma kanmu su. Baka isa abu ba, baka kai ba, sai ka buɗa ma kanka. Ko ka isa yanzu baka san gobe ya za a yi ba. To ba a buɗe ƙirji, ka tsaya tsaka tsaka a ta tafiya. Wata ran ma ko akwai abin sai a ruhi, sai a tsaya, za a sauka kuma kan project, ba a taya kan hanya, za a sauka a ɗan ji ƙurar da talakawa ke ji, sai a koma a hau, saboda wata rana ake magudu. Ka gani? Haka ake yi. Allah maɗaukin sarki ya sauka. Ba laihi ba ne mutum na da hali ya ɗauka mace aiki, ba haram ba ne, ba haramun ba ne. In mutum na da hali ba haramun ba ne, in ma sun kai su nawa ba haram ba ne. Amma dai akwai 'yan aiki, babu 'yan aiki, wajibi ne da ya uwaye mata su sani yana cikin haƙƙin mazaje akan matansu, mace ta yamma mai gidanta ayyuka hidima na cikin gida, shine haƙƙi na bakwai. Na takwas kuma ta yi ma ɗiya na hidima, ba ma wayanda kika haifa da shi ba, wayanda wata ta haifa da shi, ba dai nashi ba ne, ai an kare. Kuma ai faɗi kuka iyaye mata ko, duk mai son uwa ya so 'ya'yanta. Da za a yi kina so na baki son diyana, A dai sake lale ba su soyuwa gare ki, kawai ki bar gidana da wuri. Aw kan mu taru ki gajiyar da ni kawai. Ba ki son ɗiyana? Eh, ki ƙara gaba. Ki bari in auro da tana so na, tana son ɗiyana. Ki samu wanda zai zauna da ke, ba ki son ɗiya ne, ke ya so ke so ɗiyanki, to ki je can ki same shi ku zauna. Eh, gari da yawa ai ma yabe cinka ne, kowa ko hito hili, wanda da ya hito fage yana samun irin nashi. To wannan na ciki, don haka mu kula. Mun ji hadisin Nana Aisha, abin nan Fatima ko? Malam ya kawo shi a taƙaice, na ƙara fara da mana kaje kana son gani yana Bukhari hadisi na 361, a Muslimu 2180 172. Haka in kin ji wasu a Arewa 24, wayannan mashirita ne, su ma ba aure suke ba, ba matan aure ba ne, zaman kansu suke yi, kasu rena miki aure su kashe miki igiya, su kace miki igiya aure. Ina kallon wasu a Arewa 24, samnanci ma ya same ki, shi yasa kike kallon Arewa 24. Ke da ko farillan wankan janaba biki sani ba, biki san sunnoni ba, biki san mustahabai ba, biki san makaruhan wanka ba, biki san da ake kanikancin wankan janaba ba ya samu matsala, ke ke kallon Arewa 24. Ina kike da Sunna TV? Ina Manara? Ina Hausa Usal? Ina Africa TV 3? Duk baki kallon wayannan. Ko yadda ake kanikancin sallah biki sani ba. Har yau da ake magana kina da jikoki biki san haƙoƙan mijinki akan ki ba. Ni kike kallon Arewa 24? Wayannan matan zaman kansu suke yi, kowace gidanta da motar ta zaune suke, yadda sun ka ga dama a rayuwa suke yi. Yadda sun ka ga dama suke yi a rayuwa. Ke ya kamata a kawo miki irin su, ki ja musu kunne, ki ce musu lokaci baya jira, jira ne akai. Su je su yi aure. Ya kamata ki musu gargaɗi, ba su ba. Ni ina aure, kina aure, wadda ba ta aure, tsohuwar kwabo, tsohuwar banza, ta ce miki wai ga yadda zaki zauna da mijinki, ita ba ta aure ba kuma wai ki je ki bi ta. Mama kin haukace. Muna ɗaya neman Allah ya warkar da ki. A'a, duk shine matsalar da muke ciki yanzu ba. Ke budurwa kina kallon dan fim ɗinki a waya, kaza kaza kaza, kin ga wata fim, ita ma ta gudo daga ƙasar su da sunan boko ta zo Najeriya, ta koma fim. Ta ba uwayenta da kowa tana biyan ta ga damar ce miki ita billahi lazi in da namiji ce kaza ba ta yi don kaza, ke ma ki gwada gida, Allah za ki gane. Wannan duk shirita ne, wa'annan duk ƴan iska ne, wannan da kuke gani tarshe Kano duk ƴan iska ne, ku gaya ma kowa. Duk fitsararru ne, mace kan ta kware aure take yi malam. In ko ba ƴan iska ba ne, don Allah mamaki ki ba ta shawara ta jefe. Awo, ta jefe. Ke ba mama shawara ta jefe. Inda gaske ne ɗiyarki ta farko, in dai ana ganowa wa'azi suka yi malamai ne, don Allah ɗiyarki ta iske Ali Nuhu. Ta iske Ali Nuhu, don Allah a yi fim ta rinka kawo miki kuɗi, sai mu gano yes, abin ƙwarai ne. Yawo. Illa ce wa'annan dukkan su fitsararru ne, da mazan da mata yan fim duk su fitsararru ne, don haka ku fi tabbatun abin da suke yi dambala ce, ba su ma san inda an kasa gaba ba, ko rayuwa ma ba su waye a rayuwar ba bale addini. Wannan abin da suke ba waya ba ne, fitsara ce, iskanci ne, ta'addanci ne. Lalacin da Hausa Fulani muke da shi yanzu a arewaci, in ka kasa 100, duk 75 ta dalilin wayannan yan fim. Can da wuri shi yasa lalaci yayi sauƙi cikin mu, babu su. Abin da ake sai daga su ɗan wanzan Elmai Abasa, ana koya muku ɗabi'unku, al'adunku na Hausa Fulani da ma abin da addini yake karantarwa. To yanzu kuma fa, to mu kiyaye ba a wannan. Bayan wannan, ga Asma'u ɗiyar Sayyidina Abubakar. Manya da kenan ko? Yanzu mun ji ɗiyan manzon Allah Fatima ko? To ga ɗiyar Sayyidina Abubakar. Duk duniya da an cire annaba da manzanni, Abubakar shine number one. Ga addinin musulunci wurin musulmai, ba muna magana addinin Shi'a ba da kuma yan Shi'a. A addinin musulunci da kuma musulmai duk duniya kaf, tun Adamu har ta tashi, da an cire annabawa da manzanni, Abubakar shine number one. To yashi Nana Asma'u, Allah ya ƙara yarda da ita, ta faɗa ta ce, na kasance ina yama Zubairu ɗan Awwam hidima a cikin gidan shi gaba ɗai, duk hidimar gida ne ta ce ni ke yi. Ta ce ka yana da madoki, wannan dokin duk da haki na dokin ne ke zuwa in yi ma doki haki, bayan gari taka za ta ɗebo mai abinci. A'a, sannan kuma ni ke share mai wuri ne da komi, kashi da komi ni ke mai. Duk wani harka ta doki ne ke tsayewa.
To shayarwa ma ruwan dokin ta ce take ɗibawa duka ta baya shayar. Abin da take yi kenan. Wata rana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ita. Ta yo haki, kaga ya Aisha ce, yamma ta shi ce. Ubansu guda ma dai ɗakunan daban. Mama Asma bata musulunta ba, sai da Abubakar ya sallame ta kawai. Wata ran tayo haki ƙasa tana tafi sai ga manzo Allah bisa abin hawa. Asma, Asma sai ce ta bismillah, ya mata lift. Ya rage mata zai ta ce ya ta ce kunya ta kaji ba ta yi hawa. Ta wuce. Shi ko muharrama ce da yana auren ƙaunarta. Sannan kuma haka nan manzo ne, shi uban kowa ne. Uban duk mu al'umma ta maza da mata duk uba ne gare mu. Kin gani wayan ga manya, wayan ga in sun daga hannu duniya bawa mai daga hannu kuma bayan su. Diyan manzon Allah ɗaya sayyidina Abubakar. Kin ji abin da suke har zuwa ta kai bayan gari tana yi ma dokin Zubairu dan Awwamu haki ta kawo. Ke kuma kin kai zauna aka ce ba ki mijinki abinci kuma kika yadda. Wayannan duk shirme ne. Wuri suka samu suke wannan magana. Ki turo irin su su zo nan su ga mana haka nan su ji abin da za a yi. Shiriri ta ce magana ba a yi hidima ba haka nan ba ne. Ko malami kika ji ya ɗauka a wata mazhaba ya ce eh ai ba a kaza, ki ce eh a mazhaba ko haka an ka faɗa, amma a sunnan annabi shiriya ta manzon Allah ba haka ba ne. Mace tana ma mai gidanta hidima, duk aikin cikin gida to mace ke yi. A yi shara, a goge kaza, a wanke kaza, a dafa, a soya, a soke, a yi me, a kai ruwa, a ɗoko mai ruwan wanka, a kawo mai man shafi, a kawo kaza, ya cire kaya ne ya aje, a doke su, a mai da su inda suke na shanyawa, a shanya, a yi kaza, ya tashi inda ya bar littafai ne, inda ya bar kaza, inda ya bar kaza, ke ka duk gyara komi, a mai da komi yadda yake, a kakkaɓe ɗaki, a share, a yi ne haka ake yi. Shi ne tabban da ya baki hidima, ba zai miki hidima to. Samna kin ka samu irin ki sha dalili. In kika fara nuna mai irin wannan, wallahi in ni attinibu duk yan aiki sai na kore su. Kake dafa abinci. Awo, kake mai hidima to, ki zauna. Da na haka nan kin san me nika nuni, ke ma za ki bi su. Kuskure ne. Ku kiyaye wannan, yana nan yana yawo yanzu cikin mutanenmu. Mutum ma za ka ga namiji wai an nuno shi a social media wai ya aurar da ɗiya ta yi. Wai yana yi ma ɗiya ta huɗu ba, wai katta yi ma mijinta hidima. Yana ja ma ango kunne kada ya matsa ma mata ta, kai ya taɓa tun bata da baya da haƙƙi a yi mai kaza, a yi kaza. Baka san abin da yake ba ne, samna kake na faskara da gatari. Samna kake kana ba da adireshin kanka, kana talakar ka duniya, baka san aikin da kake yi ba ne. Da ya raka ɗin me? Me aka yi aka ɗiyarka? Wannan jahilar fitsararra mai tafiya zindir a titi. Ga irin Fatima, irin Asma'u suna ma mazajensu hidima, bale gaba ɗaya duk kun lalata muna, gaba ɗaya al'umma duk mun lalace. Haba malam, duk al'amari kowa ya lalace malam. Dole rai ya ɓaci malam, dole kowa kunun shawan gai gagari mutane. Kai akwai abin da ya wuce wannan, wai huɗu ba wai ma'aurata wai a ce wai ba a wai ba a kaza ba a kaza. A wani sarki ma cikin sarakunan arewa haka yato yana irin wannan maganar. Eh, shi miji ba zai mace kaza ba, mace dole ta yi kaza, in ma miji ya mata kaza tana da mata yi kaza, tamari mijin in yi kaza ita ma ta yi kaza. A gaskiya ne. Cikin hadawanka kake zaune kake wannan magana. Fadawa kake zaune cikin su da yan shan miya. Wannan shirme ne, rena ma kai wayo ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kuma a yayin da waɗanda suke wannan magana sun sani ba haka suka iske uwayensu da ubanninsu ba, haka sun ka iske su ba. Eh, yanzu ne suke wannan maganar. To mu kiyaye iyaye mata, su anti babba, su anti karama, a kiyaye. Mun samu haƙoƙa takwas. Sai haƙi na tara a can shafinmu na 176. Haƙi na tara wanda malam ya yi ma namba da haƙi na takwas, to shine na tara. Shine an tahfazahu fi irdiha, ta kiyaye mai gidanta ga mutuncinta. Haƙƙin miji ne akan matashi, in baya kusa da ke to ki kiyaye mijinki ga mutuncinki, kakki yadda wani ɗa namiji ya ga sakewa tare da ke, har ma ya ji wai zai kulla soyayya da ke. Kina mata aure, ki san ciwon kanki ba, kin zan wagila. Har ya ji wai abuta zai yi da ke, ina mata aure. Mata aure fa, ko Facebook da an ka baki dama kina mata aure ki abuta da namiji maza, kuskure ne, biki san abin da kike yi ba ne, biki san abin da kike yi ba.
Ba na abuta da kai namiji, namiji dangi na nake abuta da shi, dan uwa na muharrami na shi nake abuta da shi. Daga na an kare, sai mata kawai. Ko kanin mijina da wan mijina ban abuta da shi a Facebook. Ba ku san abin da kuke yi ba ne. Sai radda abin ya ɓalgace sai a baki kina inda kin sani. Wannan shirme ne. Shikenan, a'a, shikenan dama social media. To kafirai mana da fitsararru su haka nan suka yi, kowa da kowa, maza da mata, duk abuta aka yi da shege da shegiya. Ke kina musulma baki san abin da kike ba, kina mata aure kike abuta har da Kirista. Kirista fa. Ke abuta kahiri har na waje, kahiri har na America, har Ingila, har Faransa, har kaza. Wai kina mata aure da hijabi da komai kina abuta, amma a dibe ki a Facebook kina da bukai kaza. Wannan shirme ne. Ba na abuta da kai. Amma in za ka bi ni alkhairin da nake saki, to followers ba komai, a ga kina da followers sun kai nawa, in duk kahirai ne ma ba matsala, ki ta tsalga musu addini, ki ta da wannan ba matsala. Kina sakin wani abu, to duk mai bi yanzu ya bi, ya yi liking page naki, wanga da ba. Amma dai abuta, a kuskure, biki tsare mutuncinki ba, biki ma san abin da ake yi ba, a yin hakan. Allah ya tsare mu, mu kiyaye, mu ma maza mu kula sosai. Mun ji na tara ko? To sannan haƙƙi na 10 a cikin na tara ɗin. Eh? A'a. Na tara mun ka ƙare yanzu. Na 10 shine wa auladihi, ki tsare mutuncin ɗiyanai. Bayan za ki tsare mutunci nai ga kanki, to ki tsare mai mutuncin ɗiyan shi. Baya nan, to ba maganar miji ya fita kuma ki ce mata yi sauri ki tai ki dawo kan baban ki ya dawo. Kin ci amana. Radda ya zo ɗiya ta ba ta nan budurwa ya ce ke ma ki fita. In ta dawo ki dawo, in ba ta dawo ba ki dawo gidan nan. Ya sa kwaɗo laifin ki ne. Ko an je gaban babanki ana magana, in dattijo na sa abin da ake ko sai ya ce to bari in kira liman. Don matsala aure ce ba ilimi garan ba, bari in kira liman. Liman taho. An zo ya ce ya hita, wance ta hita, ya ce ma wance ita ma ta hita, ya ce daidai ne baba. Dole haƙƙin shi ne ta kiyaye mutunci ne ga ɗiyan shi. Ba wai ɗiya mata ba, ko ɗa namiji, ƙarya ne babanka ya ta ba zuwa boko, ba karatun addini, ba wata sana'a, ba koyon aiki, ba aike ka aka yi ba. Ɗaya ka fita ka je kawai unguwa majalisi, ku yi ta rigima, ku yi ta shegantaka yadda ka ga ana yi yanzu. Yaro na caci baba ne bai sani. Saboda me? Kowa yadda an ka ga dama ake, yadda uba ka wanka ya taka ɗa ne ɗan shekara 10 ka wanka ya fita, ya je ya yi awa 6 waje, ina ta, me yayi, shi da suwa, ba wanda ya sa abin da ke, sai radda da riga ta sai a zo garka gidanka ce gashi nan sun saci mashin ɗin wani su shidda, sun sai su a 700,000 da kaza. Ka gani? Illa ce, sagaga muke. Ki diba ki gani, dibi kabilun da a cikin ku. Ki dibi kabilu wanda ba ma musulmai ba. Kina gani inyamurai da Yarba da sauransu, in yaran suka dawo wurin kasuwanci, suka dawo da su shago ko boko ko kaza, kin ga suna ragaita yadda ɗiyan ku ke yi a unguwa. Suna nan cikin gida, da kin ga sun fita shago, makaranta, an aike su. In ba shi ba, suna nan filin gida ko falo ko bakin bagalar gidansu. Da ka ɗan matsa, sai ɗaya yaro shi gidansu. To sha zama lafiya. Shi yasa abin bai taruwa. Ya za a yi malam ka ƙyale yaro ya shekara 10 kan titi sannan ka ce yau ka tare? Allah ba zai taru. Ƙarya ne, sai Allah. Sai ya gano da gaske kake yi wallahi, kun yi sama, an faɗo ya ga ya kakkare ya wace, kai ku kana tsaye sai ya gano yes ba kake. To yanzu in an ka samu an ka tarkata shi ya haɗu, to gobe bai yadda ku yi sama, da san da an haɗo wacewa zai gun tusha biyu zai. Wannan illa ce. Haƙƙi ne ki kiyaye. Ba magana wai budurwa ta yi wanka, wai abokiyarta ta bai mata, wai za su fita su gida wanci. Budurwa ka yawo? Budurwa fa, budurwa ba ta yawo mama. Ko shago wurin saya ba aikan budurwa da nono a gaba a ce ta je shago wanda ta so kaza, kannanta da yannanta ke zuwa. Da ki aiki da yake budurwa sayayya shago, gara ki sa hijabi da niqabi da safa ki zo shago a baki. Ke kin san abin da kike yi, ba a wargi da ke, ba a miki gegerege. Ke mama ce. Budurwa fa nan suke lalacewa. Wasu 'yan shagunan fitsararru ne, in ta kawo ₦1000 aka bata abin ₦1000, zai bata 1000 ya ƙara mata 500, sai ta soke a jikinta, biki san abin da ake yi ba. Radda ya ce mata su haɗu wuri kaza, kin ma san abin da ake yi ba. Bisa abin da ake yi ba, balle wai sallah ta zo ka ga budarewa yana yawa, wai yawon sallah suke. A'a. Ko ga da cikin gidan azama mace wai faranti da komi, wai za ta kai ma saurayin ta fa abinci. Saurayi fa.
Haba mama, dole yara su lalace. Wannan wajibun. Dole ne. Har wurin shaƙatawa akwai, kamar wai Turawa, kamar wai America muke. Wai in sallah ta, wai an san wurin zuwa akwai tunkami Happy Island. Haka wai haka kawai wai Happy Island, wai kawai a je wai budare a je wai kawai masha kowa tsirara fa, har da matan aure kake gani fa. Haba, haba, haba. Dole ma a samu matsala. Dole. Uba ya hita gida budurwa tsirara. Tsirara, fitar da suke tsirara ne. A musulunci duk da bata da hijabin nan da aka yi magana ta fita tsirara ta fita. To wannan wajibi ne a kiyaye wannan. Haƙƙi na tara ko a na 10, na 11, wa malihi, da dukiyar shi. Duka a layin nan da aka yi ma namba 8. Yawa, guda uku ne duk sai ya haɗe su. Ka koma sauran littattafai alhukuk zaka ga duk fafashe suke. Dukiya, kuɗi, abin kuɗi. To wajibi ne mace ta kiyaye, haƙƙi ne ga mai gidanta ta tsare mai su. Kuɗi, abin kuɗi. Magana in dawo gidana, ki ce almajiri ya zo bara ya ɗaga kaza ya ɗauki 10,000. Ke almajiri. Wanda da 10,000 wannan ƙarya ne. Eh, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Abin da ake nuna da ba gaskiya ba ne sai na miki ladabi. 10,000 ko? To ba matsala. Za ki gane sai kin nemi in yi kwanciya aure da ke so 10 ba zan yi da ke ba. Duk kwanciya guda 1,000. Awo. Haɓa malam. Ba a yi da kuɗi da abin kuɗi ba a yi. Ba maganin mai gida ya ya dawo ya iske ya madubi ne wai ɗanki ya karya mai madubin ido. Oh. Maganin mai gida ya hita ya sa waya caji ya zo wai ta ce ya aka yi ce Allah ai baby ta ɗauke ta ina kai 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 ta buge. Okay, to ya yi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba a yin wannan. Komi kiyayewa akai. Gurgudun iyawa ki zaki kiyaye. Haƙƙi na 12 wanda ya ma namba 9 shine an tashkura la, yana cikin haƙƙin miji akan matar shi ta gode mishi. Eh, mace ta gode ma mai gidanta, mai gida ya yi hidima ya miki kaza ya kaza, ki gode mai. Ki ce wani Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara tufa asiri ya sa albarka. Haka ake yi. An kawo kaza, an kawo kaza, an zube, an zube kaza, kin ka buɗe bukin ka ga leda ɗaya, leda biyu, ka ce masha Allah, la quwwata illa billah. Wani Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara tufa asiri, Allah ya sa albarka. Haka ake yi. Sannan haƙƙi na 13, wala tajhadu fadla. Mace kada ta yi inkarin matsayi, falala, fifikon da mijinta yake da gare ta. Duk falalar da ya yi miki, to kakke inkari, ma'ana mai gidanki na da haƙƙi akan shi, akan ki kakke butulce mai. Falala tashi ya sai miki, ya sai miki, ya baki, ya ba naki, ya sai ma naki, ya yi ma abokiyarki, makwabta, saboda ke duka kinsa har abokanki a yi ma. Amma kuma ɗaya wata rana wani abu ya faru, ki ce da ɗaya haka kake, to bai da matsala. Na gano haka nake ko? To yayi. Zan zamo muke da kin kafa dan ke mai ce a'a, ce da ɗaya haka nake yi. Ka gani? Ba inkari. Na goma sha, a'a, na tsallake ko? Yawa, na 14 ko? Shine an tu'ashirahu bil ma'ruf. Ta yi zamantakewa aure da shi, ta yi rayuwar aure da shi tare da kyautata. Ma'ana miji yana da haƙƙi na 14 namiji akan matar shi shine ta yi rayuwa aure da shi tare da kyautatawa. Ta yi mu'amalar aure da shi tare da kyautatawa. Duk abin da kin ka san mijinki yana so, yana jin daɗi, yana murna, ya farin ciki in ya ji ko ya gani ko an ka aikata, ki yi shi in dai ba saba ma Allah ba ne da manzonsa da shari'a musulunci. Kowa za ki saba ma duk Sokoto a ruhe da ke, inda ke da mijinki da Allah garau lafiya lau ake, ki yi zamanki. Mijin nawa wallahi shi ake radda duk kin ka baro gida ne kina gano Sokoto babu ta. A za ki ji wuri ya mace miki. Me ya faru? Okay, ba ne ya tago? Awo. Manto ga ciko na. Eh, ya gwabce. Yau da gobe na yana buƙatar a yi mai ciko abin ga ko bai yi ba kenan.
Bari ya ga abun ga. Ah, masha Allah. A ba mu ƙaramin nan kan lokacinmu ya bai da marhi ko kai ka ƙara lankwashe shi sai ya mai kauri yadda bai ta. To, masha Allah. Na'am. To wannan shine haƙƙi na 14. Namiji akan matar shi shine mace ta mu'amalanci mai gidanta da kyautatawa. Ta yi zamantakewa aure da shi da kyautatawa. Ta tafiyar da rayuwar aurenta da shi tare da kyautatawa. Duk wani abin da ke faranta ma miji rai, in ya gani ko in ya ji ko in an kai, ki yi shi. Ko mamaki abba ta yadda ki ba, ki yi kawai, haka shari'a ta ba da dama. In mace tana gidansu bata yi aure ba, ko an kai aure bata tare ba, to iyayenta sun fi miji haƙƙi a kai. Daga haƙƙin Allah sai na addini sai na manzo ne sai haƙƙin wa iyaye. Daga sadda kin kai aure kin ka zo gidan mijinki ɗakin ki, to yanzu haƙƙin mijinki ya fi iyayenki haƙƙi akan ki. Da miji ya ce a yi, uba ya ce ka a yi, namiji ya kai. In uwa ta ce a yi, miji ya ce a ki haƙuri ba a yi, miji ake bi. Biki bi ba, duk kin ka bi uwa, kin saba ma Allah, kin saba wa manzon Allah, kin saba ma shari'ar musulunci, kin ci haƙƙin mijinki. Kuma zunubin nan da an ka baki shi za a ba mamaki da ta ce ki yi kin ka yi. In kin ka ƙi yi baki da zunubi, to mama ta huta, ba a rubuta mata. To haka ake yi, haƙƙi na 14 kenan. To sai haƙƙi na 15 shine an ta tazayyana lahu wa tatajammal. Miji na da haƙƙi akan matar shi ta yi mai ado, ta yi kwalliya, ta yi gayu. Ba sai bikin aure ko bikin suna ba, ba sai za ana asibiti wurin awo ba, anti babba Allah, wannan ba daidai ba ne. Ba sai za a je kaza kaza da sauransu ba. A'a, ado, kwalliya, gayu akai. Ai haka ya ganki mana ke ko anti kan titi ya zo ya neme mu, yana son ya ga ƙaunar mu. Kuma kin dawo gida ki koma tiha, an aure ki kuma ki koma kasan kasan ko ina bici bici kamar tiha mai kwasa kasa. Ado ake yi, kayanki na aiki da kin sa kin kai aikin gida, an kai shara, an kai mofin, an kai kaza, an kai abinci, an ka kare, an kai taci, an kai wanki, an kai komi, kina karewa kin kai wanka, to su kayan aiki an kare da su. Sai ki ɗauko na gayu kuma wanda ake cire ma mai gida ƙyaya ido, sai ki sa. Ko da zai zo zai iske ki garau. Kin yi wanka, kin sa kaza a huska, kin ja kaza, kin goga kaza, kin ɗiga kaza, kin yi mi, kin yi mi, kin sa kaza. Lafiya lau. Haka ake yi. Ba sai za a hita ba, ba sai ranar sallah ba, ba sai ranar biki ba, ba sai za ki yi baƙi ba, sannan ki gayu. To wannan yana sa kyawun ki da shawa ki da mai gida ke gani sai ya dushi, sai ya bidi wata aure. Sai in kin ji ana bida bayan ba shi ya biya sadaki, sai ki koma kina wanka kina gayu. Kin ga kin makara. Fargar jaji babu muhani ba wace yace to jaji bai farga ba sai da an ka dace mai waya ya zabar, to na zashi. Sai da ka cire ma jaji kai, sai ya zabura gundu bule ruga da gudu. In faɗuwa zai bai zuwa kawai da. Wata da ake kawowa kin fita kyau da komi, komawa kin ka yi kazama, kin ka bar wanka, kin ka bar gayu, kin ka bar guga, kin ka bar kaza, kin ka bar kaza. Ba a yin haka nan mama. Ko kin kai shekara 50 kaza, ki rinka gayu daidai gwargwado, ki yi wanka, ki yi kaza, ki yi kaza da sauransu. Kyale ƙyale dai, menene a matsala? Wane? A'a, kaka cire mana, nashi ne a ciki. Ya hita. Ba na wancan ba ne, ai wayar wanga ne annan saman. Na'am, ya dawo. To haka ake yi.
Kin ji anti karama ko anti babba, kin ji? Ita mama muna kyautar lahiya da gayu ake yi. Akwai kayan aikin gida, akwai kaya da ake mai gida ado, akwai kaya in dare yayi yanzu kwanci za a yi kwana, ba a zuwa kikikaka da zanin atamfa da riga atamfa da ɗan kwalin atamfa duk ki haushin fiɗa. Anti, ba a yin haka ne. Mai gidanki yana da hali, aure dai zai yi. Duk ki sabin da ake yi ba. Dole ki bi kuma tufafin kwana a sayo miki, kuma ki rinka kula da wanke su lahwai lahwai, shara sharaf. Su da kansu ma an ka taɓe su za su ƙara ma jikinki taushi. Kin gani, ture ka ga abin arziki kamar an zuba ma kwalba soɓo ne. Ehe. To haka ake. In guda gare ki shi ya halin mai gidanki, to ki kula. Kin sa abinki ta yi datti, da sa yawan ki abinki ki shanya kamin dare ya ta bushe. Kayan kwana ba su da nauyi, ba su da kaza, to haka ake yi. To sannan yanzu hita zaki ko sallah zaki, to yanzu kuma ga abin da ake sa. Ki bi hijabin ki har ƙasa kamar mala'ika ki zubi. Ko kin ruku'i ko sujada ko zaman ta ba a ganin kawunki. Fita zaki waje ki rufe komi kin kai ado ko stocking kin kai, to ki sa hijabi ki rufe ko ina, sai kin ta wajen mata wanki sannan a cire a ce la matan ladan har da coat, ki ce awo me kun kamishe mu. Haka ake yi. To amma ina to ado suke yi, masu suke mutanen titi su gansu, da ta dawo gida sai ta ciccire. Abin yana da ban mamaki da kunya da takaici. Zaki ta aiki, ki yi ado, ki laƙa, ki sa komai, da kin dawo aikin gwamnati duk ki cire gayun da kin kai, ki mai da komai daidai da zobe ki cire, ki mai sai gida ne ki rufe, ki koma da zani kamun gaba, sai na hishe ki aikin nan. Ba ki sake zuwa ma'aikata. Ya zan so kaya kina masu gayu? To ina sai za kina makaranta ki yi ma cosmetics ɗinki ado, kina dawowa shikenan ki cire ki aje. Okay, to bai da matsala. Na san yadda za a yi. Da kin ce ai semester registration ce, to wallahi da sauƙi yanzu. Ki yi ma baba magana in akwai, to sai a abin da baba bai yawa. Shikenan mu yi zaune. Sai semester ta raba biyu kin gano inda ake. Ci wallahi kin bari hijabin nan sau to. Kin gane abin da ake nufi kenan. To Allah ya sawaka. Haƙi na 16 shine Allah ta munna alaihi iza anfaqat alaihi. Kada mace ta yi ma mai gidanta gori in har ta ciyar da shi ko ta kashe mai kuɗi. Haƙi na 16 kenan. In wani uzuri ya samu kin ranta mai ko kin bashi kyauta ko bashi ko bai gida ko babanki ko kaza, to kake mai gori akan kin taɓa biyan mai kaza, kin taɓa yi mai kaza, ba a gori. Na 17, haka nan ma wa ala auladihi, kakki mai gori akan abin da kika kashe ma iyalai. Ba a yi. Kakki ta ana magana ki ce a kaza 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 kaza, yaran ga wajen tam nawa ina biya musu kuɗin makaranta. Gori kike yi, anti babba. Radda ya ce ki taho gida ki same mu, zai zo ya ɗauke ki, da mun ji abin da ya faru ke kin ka jawo. Babu ruwan mu, za mu bakki nan. In yara sun ci sun rage mu ba a baki. Awo. In dare yayi baki kwana ɗaki na, can cikin yaran nan zaki kwana. Ban yarda ki to ina saman gado ina wanki ko kaninki kina ƙasa. Cikin yaran nan dozin guda da rabi can zaki shiga ki sashi da ki tsakiya. Wanda ka yi tsarin kwance ya tsarga miki ka kai. Wani ya zuba miki zawo ga dudduge. Gobe mijin ki yi magana, kin ka ba da ₦10, ki mai tsaye ya biya ko ki mai gori. To haka ake yi. Kakka yadda yayarka ta yi rashin gaskiya, a zo a zuba bayani, mijinta ya faɗa bata share ba, ta faɗi ya shahe, kuma ka goyi bayan yakka ko ƙaunarka, kai sa huhu ne kuma za ta cimma. Wata rana abin zai cimma, kakka yi haka nan. Ko mamakka ta yi kuskure, an ka zo bayani ka ce, a mama ai abin bai yi gaskiya ba, ba da gaskiya ta. Ko mama ba a shiga ma duk abin da abba na gaskiya ba, kakka shiga baya. Da an faɗa ka ce a wane kai kake da kuskure, wancan ke kuskure. To illa yanzu batun gyara, to ai batun a gyara. Kuma sai a ja miki kuma dai ba a shiga bayan ki. Ka san wasu haka muke yi. Da an ce ɗaya ga ƙauna shi nan ta dawo, ko ya ta yi ko mama shi ko ƙaunar mama ta yi, bai tambaya mai sai ce ai sai da na ce muku ka ai. Ba ka tambaya, kakka zo sai kaya ta surute, kaya maganganun banza, ya zo ga ka zo ni ga shiga ta, ya zana ta kasa shahewa, ta zana ya shahi, sai a kalle ka a ga me zaka ci. Kaga ba a yin hakan. Ba a yi. Duk inda gaskiya take bi ta ɗai, ka yi tsayin kaurin nan.
Iyaka wani abu ne to a gyara, ka yi haƙuri, in Allah ya so ba a koma. Amma kakka yi tsaye ka ce ba ta da laihi, ai kaza, kawai goyi bayan ta, ka nuna mata kawai ta yi ba daidai. To haƙƙi na 18 wanda ya ma namba na 12 shine an tarda bil yasir wa taqna bihi, shine mace ta yarda da ɗan kaɗan kuma ta wadatu, ta samu wadatar zuci ga wani. Mai gidanki gwargwadon hali ne in ya kawo, in ɗan kaɗan ya samo to ki amsa. Kuma ki samu wadatuwa, kakki ta jiniri, ɗan wanga abu, mi na ci, mi ka ci, mi sun ka ci, yaran ga in sun ka ci, mi za su rage min? Haba, haba. Shekara dozin guda kullum ki ci sahe, ki ci rana, ki ci da yamma, ki ci da so huɗu. Yanzu ɗaya na ce so uku za a ci. Wanga wata ɗai a ci so uku. Ai ko ban ce ba kamata ki ce ka mai gida wanga shekarar da ka bari mu rinka ci so uku ba sai an ci huɗu ba. To kada ki yarda, yana cikin haƙƙin mai gida akan matar shi, haƙƙi na 18, ta yarda da ɗan kaɗan ɗin da ya samo ya kawo, kuma ta yi mi, ki wadatu, ki samu wadatar zuci da shi. To haƙƙi na 19, wala tukallifuhu fawqa taqati, kada mace ta azama mijinta nauyin da ya fi ƙarfin shi. Yana cikin haƙƙin mai gida akan matar shi, kakki aza mai lalura da ta wuce shi. Kai kuma kakka zama saka bi su. Ka tarbi abin da kake iyawa. In an faɗi kaza ka ce wannan bai samu, bai iya yi, abin ya fi ƙarfi na. Kan ma ka ce ana yi, ce ɗewan ga bai yi. Mace kamar da ka ce ana yi, to shikenan, da ka dawo dibin ta kai yayi. Da ka ta ka dawo yayi, haka take kallo. To wannan mai gida na da wannan haƙƙi akan mata. Sai in miji yana da ya zamo maƙwado ko marowaci, to wannan wani abu ne daban. Sai ki bi hanya ta shari'a wadda take daidai, wadda za ta sa ya dawo daidai, ya rabu da wannan. Amma gwargwadon abin da ka in shine halin shi, to ki tsaya ga halin nashi. Babban abin da ke damun iyayenmu mata, dibin rayuwar wasu matan su ce su ma irin ta za su yi gidansu. Bai yiwa. Ki dibi mijinta mana tukuna, sai ki dibi mijinki. Ba halin su guda ba. Ki kalli ma gidanta, ki kalli gidan da kike ciki. Akwai bambanci. Ki dibi ɗakinta, ki dibi naki. Ki dibi kayan ɗakinta, ki dibi kayan ɗakinki. Dibi tufafin sawarta da na ɗiyanta, ki dibi naki. To ya za a yi abin da kika ga ana yi gidan, sai ki zo ki ce ni ma nan haka za a yi? A bai yiwa mana. Ki lura da babanta ɗiyar wace ce. In ma mijin bai da lura wane ne babanta, ke waye babanki? In ga bai yiwa, mace babanta ya yi ƙarfin miliyan 100. Ki ce yadda take fantamawa cikin gida, ke ma mijinki sai an fantama miki haka nan, ba zai yi ba. Ƙarya ce kin ka ɗauko, ba ta yi. Ƙarshe in kin ka ja kin kaza, ke za a kace da ki. Jin kanki ɗaya za ki kin yi baya baya, kanki ya sha gina kin waɗi. Igiya ta kace. Ba a yin wannan. Kawai wance ya matar wani ce yana da hali, ni ko matar talaka nake, yadda mai gida na ke haka nan za mu zauna. To haka ake yi. Yawwa, yadda kin ka san ke ma wata ba ta kwaikwayon ki, kin wuce wata, to ke ma kake kwaikwayon wata. To sai haƙƙi na nawa kenan? A haƙƙi na 20 daidai shine Allah taf'ala ma yu'dhi, kada mace ta aikata abin da ke cuta ma mai gidanta. Haƙƙi na 20 daidai na mai gida akan matar shi, kada mace ta yi abin da zai cuta ma mijinta. Duk abin da kin ka san kin aikata ko kin faɗa ko kaza zai cuta ma mijinki, to kake. Haƙƙi na 21, Allah taf'ala ma yaghdibuhu, abin da ke ɓanna mai rai. Wancan cutarwa, cutarwa ko ya zamo ga lafiyar mutum, ko ya zamo ga dukiyar mutum, ko ya zamo ga mutuncin mutum, ko ya zamo ga addinin mutum, kada mace ta yi. To sannan na biyu, kake abin da zai fusata shi ya ɓanna mai rai. Haƙƙin mai gida ne akan matar shi. Kada mace ta yi abin da zai husata miji, rai ne ya ɓaci, kake haka nan. Wannan aikin yara ne. Yara ke yin haka nan. Sai na gaba da miji. Ki iyayenki ki daina yin wannan. To da kuskure ya samu ko shaiɗan ya samu nasara kanki, mai gidan ya sani. Duk ya kyautata da kike ya sani. Zai ɗaga miki ka, zai gane cewa yau dai shaiɗan ne ya samu nasara kanki. To iri ne na kike ganin wata ta gaya ma miji abubuwa sai ki ga an shirya ce ka ita kan wance ta yi maganin wani. Ba haka ba ne, tana kyautata mai, ya sani, ta yi, ta yi, ta yi, ta yau shaiɗan ne ya samu nasara. Don haka za ka ga mai gida zai kau da kai ne, ya san abin da ake, ya sani. Yau iblis ne samu, ba haka take ba.
Ga mace ta zo ta magana, eh, ce kaza, ka ce kaza, kaza kaza, zai gano yanzu Iblis ya samu nasara, don ba haka take yi. Da ke ko kallo kullun yi kike, ya za a yi mai gida ya gano wai Iblis ne yau ba ke bace? Wannan shine haƙi na 20. Haƙi na 21. Haƙi na 22 shine wa anta suna mu'amalata, shine mace ta kyautata mu'amalarta tare da mai gidanta. Na 23, da kuma mu'amalar iyayensa. Haƙƙi na 23 kenan, ta kyautata mu'amala tare da mi? Iyayensa. Haƙƙi na 20 da nawa? Hudu, da kuma sauran danginsa, yanne da ƙannai, maza da mata, mace ta kyautata mu'amala da su. Haka ɗin ne ko? Haƙƙi na 22, ta kyautata mu'amala tare da shi. Haƙƙi na 23, da iyaye. Na 24, da ƴan uwa ne. Ba daidai ba ne a ce ke mijin ki ɗaya kinka sani, shi ɗaya kika saurara ma, uwan miji tsaye kike da ita, uban miji tsaye kike da shi, wan miji, yan miji, ƙaunan miji, ƙanin miji. A'a, za a samu matsala, za a samu matsala. Ki tabbata wannan ɗiya ne ma da yaro ya kaza ki ciki ne ki dahe mai haƙi, wata rana za ki ji kanki bayan katanga gaskiya. Ko bai sake ki ba, zai kai ki gida, zai bar ki ta kwanki ɗan yi wata 3 ki ji yadda ake ji. Ko ɗiyan miji ki kyautata mu'amala da su, kar ki rena ma kanki yau har yaro ya rena miki da wani. Ki amshi sunan uwa, ki nuna mai ba uwar da ta haifi shi ɗaya uwar shi ba, ke ma uwa ta kike, don da uban shi kike kwanci. To ina jahilci bai bari kawai mace ta ɗauki ɗan mijinta, shi ma kishiya ne, ta sa ga gina, ta shaƙe, ta ture. Haba malam, in dole a samu matsala. Wani abu da kike kawai miji ya haɗa kawai a ta rigima har ya hidda ke gida, ba shi kaɗai ba ne, abubuwa ne sun ka taru ya haɗa, sai kin ka zauren nan sai kin ka faɗa. To sai ya haɗa miki da wa'yancan, ya ji kawai da ya gaji, kin kawo mai nan. To ba a yin hakan, a kiyaye wannan. Yadda kike son mai gidanki ya darajanta iyayenki, to shi ma ki darajanta iyaye ne. Yadda kike son ya kimanta yannanki da kannanki, shi ma ki kimanta yanne ne da kannan shi. Yadda kike son ɗiyan da kike da wani da ya rasu ko ya sake ki, duk da ba su gidan, ya kula in ya ji wani abu nasu ya kula, bale ma in kin zo da su suna matsayin agola, yana kulawa kina jin daɗi. In ya ƙi kulawa ya nuna ba ɗan shi ba ne, ki damu. Haka nan in kika yi mana shi haka zai yi. Allah ya sauwaka. Sai haƙƙi na 20 da na 25 shine mace ta yi iya ƙoƙari na zama tare da mai gidanta har ƙarshen rayuwa. Kakki nemi mai gidanki ya sake ki in ba tare da wani dalili na shari'a. Haƙƙin mai gida akan matashi na 25 shine mace ta yi iya ƙoƙarinta na zamowa da mai gida har ƙarshen rayuwarsu. Kada ki nemi mai gidanki ya sake ki. Meye dalili ya zan baki da wani dalili na shari'a? Ya an kai kice ke dai kin gaji. Ya an kai ke dai kin gaji. Babu dalili, a wannan bai ba daidai ba ne. Ba a yin haka ne. Kuskure ne, mai gida na da haƙƙi akan iyalin shi kan wannan. Sai na 26 ko? Yawwa, haƙƙi na 26 shine mace ta yi takaba wa mai gidanta in ya rasu, ma'ana ta yi idda ta mutuwa. In mai gida ya rasu, kar ta yi aure, kar ta ba wani dama ya neme ta aure sai bayan watanni 4 da kwana 10, in babu juna biyu kenan, sai bayan watanni 4 da kwana 10. In ko mai gida ya rasu ya baki da juna biyu, to sai da kin kayo. Wannan shine haƙƙin mai gida na ƙarshe bayan ya rasu, shine haƙƙin miji a kanki. Ki yi mai idda ta aure ta mutuwa wadda muke ce mata kaba, watanni 4 da kwana 10. In akwai juna biyu, sai da an kayo. Inda sahiyar rasu da yamma kin kayo, shikenan kin ƙara ta kaba. In yau ko da ya rasu ciki wata guda ne, shikenan sai da kin kayo har wata 9, in ma an yi kwanci har shekara, sai da kin kayo. Sannan za ki ƙare ta kaba. To sannan yanzu haƙƙi ne na ƙarshe bayan rayuwa ta, shikenan kin ƙare.
Wannan su ne kaga kusan haƙoƙa guda 30 wajen 26. In mun je ƙarshe za mu ji akwai waɗanda za a sa wanda maza da mata suna tarayya a kansu. To in kassa suna za ka ga sun koma ma 29, 31 babu. Za mu tsaya nan, na yi tunanin abin za su shiga duka, to amma dai mun yi ta turawa tara saura minti sai mu aje nan. Ina wanda ko an so a ta karantawa a wuce bai yi, sai an yi bayani, to bayanin shi ke abin nan. To za mu tsaya nan, in mun zo wani sati insha Allah za mu ji haƙoƙan matan akan maza. Anti karama, ki aje hannunki ki batta gumi, naku na nan tahi. Kar ki ji don an tara muku lodi, jibi za ki ji naku haƙoƙa akan mazajen. Kuma kuna da 30 babu. Eh, haka abin yake. Allah madaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam.